Bismillahirrahmanirrahim. Abu Turab kashi na 11. Cikin muryar kuka take faɗin, "Wallahi akwai wahala, Yaya Turab." Yana dariya yake faɗin, "Babu wata wahala. Na miki alkawarin ba za ki ji komai ba. Ke kuma ki min alkawarin ba za ki ihu ba. Don kar anti ta jiyo mu." Tsare ta da idanu yana jiran amsarta. Rauro ta da idanu tana faɗin, "Promise me, ba za ka min da zafi ba." "Eh, ba zan yi ba. Je ki taya anti aiki, zuwa anjima sai mu yi magana." Da haka ta juya ta bar ɗakin nasa bayan ya gargaɗe ta akan kada ta faɗa wa anti komai. Wannan kenan. Sagir Sadiq asalin sunansa kenan. Ɗan gwamnan Kaduna ne, matashin yaro mai kimanin shekaru 32 a duniya. Duka mata ne a gidansu. Shi kaɗai ne ya kasance namiji dal a cikin yayin nasa mata biyu da kuma ƙanwarsa Yasmin. Sagir ya taso cikin gata da kuma sangarta. A ƙasar New York suka fara haɗuwa da Naina. A nan zumunci mai ƙarfi ya haɗa su. Naina ta yarda da Sagir fiye da kowa a duniya. Idan tana cikin matsala, shi ne mutum na farko wanda zai samar mata solution. Ba ta ɓoye masa damuwarta. Haka shi ma a nasa ɓangaren baya ɓoye mata komai nasa. Shaƙuwar da suka yi ne ake ganin tamkar soyayya suke yi. A ɓangaren Naina, ba ta da wani feeling a kan Sagir illa na abokin shawararta. Ta san tana kwana da Sagir su yi soyayyar shan minti da shi, amma ba ta taɓa jin wani matsayinsa ya canza a zuciyarta ba. Ta san kaf mazan da take kulawa, Sagir shine mutum na farko wanda take bin umarninsa. Haka shine namijin da idan zai fita waje, zai fita wajen shaƙatawa ta irin 'ya'yan manya da kuma hutu, yakan gayyace ta. Ba kuma ta ƙin karɓar gayyatarsa, saboda matsayinsa na daban ne a wurinta. Har ta kai dangin Sagir kaɗan ne kawai ba su san Naina ba. A ɓangaren Sagir kuwa, shekaru 2 da suka wuce a baya, ya kamu da tsananin soyayyar Naina. Da gaske santa yake yi da aure, yana sha'awar ta zama uwar 'ya'yansa. Tana da qualities ɗin da yake so ga matar aurensa. Duk da ya san zai fuskanci matsala a wurin Naina canji. Tana da wuyar sha'ani, amma ya yi wa kansa alkawarin a wannan karan zai fallasa wa Naina canji sirrin da ke ransa da taimakon ƙawarta Humi. Black Beauty chocolate color ne, dogo ne samɓal. Yanayinsa da ƙirarsa yana yanayi da ɗan ƙasar Indiya, wato John Abraham. Bodyguard biyu ne a bayansa, wasu irin maza ƙatti, wanda ko siffansu kawai abin tsoro ne. Shigarsa kawai zai nuna maka ɗan gidan masu hannu da shuni ne. Doguwar riga ce a jikinta body hug light purple, wanda ta ɗame jikinta sosai. Haka ya bayyana surar jikinta. Sai ɗan ƙaramin gyale baƙi wanda ta yi rolling kanta da shi. Hakan bai hana dogon gashin kanta bayyana ba. Kwabashu ne a ƙafarta su ma baƙaƙe. Kimanin watanni 5 kenan bata saka shi a idanunta ba, saboda ya koma digiri ɗinsa na biyu a ƙasar Rasha. Ƙarya take yi idan ta ce bata yi kewar Sagir ba. Da ɗan gudu ta nufe shi, haka shi ma lokacin da ya ware mata hannayensa. Babu musu ta faɗa kansa, yi mata wata irin runguma, wadda ta jiyo hakan har cikin jikinta. Ɗago kai ce tana kallonsa. Kallo ɗaya wa bodyguard ɗinsa suka bar wajen. Yanayin mutanen da ke kai kawo a cikin harabar hotel ɗin ne bai hana shi haɗe bakinsa da nata ba. Wani irin kiss yake mata mai wuyar misaltuwa. Nan take ne ta ba da haɗin kai don ita kanta ta san ta yi kewarsa sosai. "Ina fatan a nan za ki kwana, ko baby?" Yi magana yana kallon Naina, wanda har lokacin tana jikinsa. Ware idanu ta tana kallonsa. Haka lokaci ɗaya ta shiga girgiza masa kai. "A gida zan kwana." Da mamaki yake kallonta. "Saboda me?" "Saboda daddy na yana gari." Murmushi ya saki yana gyara mata sumar kanta. "To dan daddy yana gari sai me? Idan kika kwana a wurina babu abin da zai ce." Please Sagir, kar ka fara rigimar da mu san ƙarshen ta ba, ba kuma mu san ranar gama ta ba. Cike da Tashin hankali ya ɗaura hannuwansa a kan kafaɗarta. Da rinannun idanuwansa yake kallonta. Please Naina, ki gane mana. Ki kwana a nan, akwai abubuwan da za mu shirya fa. Ni dai ba zan kwana ba wallahi Sagir. Ta faɗa tana sauka daga jikinsa. Da mungun mamaki yake kallon Naina, gaba ɗaya ta canza. Lokaci na farko a cikin rayuwarsu da ta ƙi bin umarninsa. Shi ma miƙewa tsaye yana kallonta. Sagir, please, ka bar na tafi. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Na gaya miki Naina, ki daina tsallaka umarnina. Ba ki yarda da ni ba ne Naina? Yi maganar muryarsa cikin sanyi. Ba haka nake nufi ba fa. Ba mutuncinmu ba ne kwana a hotel. Ka fahimce ni mana Sagir. Akwai gidajen daɗi da yawa, sai wanda ya mana sannan za mu kwana a ciki. Ajiyar zuciya ya sauke yana saka kayansa sannan ya ja trolley ɗinsa. Daga bisani ya ce, mu je. Gaba tai yana binta a baya. Hips ɗinta sai girgiza kawai suke yi. Ya haɗiyi wasu irin yawu mai kauri. A ɗaya cikin gidajen daɗi ɗinta da ke unguwar GRA, a can suka yi masauki ita da Sagir ɗin. Dama kuma sun riga da sun yi dinner a can hotel ɗin da Sagir ɗin ya sauka. Boys quarter aka ware wa bodyguard nasa, wanda wanka duka suka yi. Ko da Sagir ɗin ya fito daga wanka, misalin ƙarfe 12 na dare. Nan ya same ta kwance a kan bed, ta yi shame-shame tana duba chat ɗinta. Haka ta ga ana good wishing ɗinta da kuma masu posting ɗin pic ɗinta a Instagram. Ba dai har bacci zaki ba. Na gaji sosai Sagir, kai ma ya kamata a ce ka samu ka yi bacci. Kan bed ɗin ya hau ya ƙaraso dab da ita yana binta da mayan kallo. Towel ɗin da ke jikinta ya shiga warwarewa. Babu musu ta ba da kai don a wannan fannin ba ta iya masa musu. A wannan daren dai tamkar za su cinye junansu sai ka ce wasu masoya. Kusan ƙarfe 11 wayan Naina ta tashe su a bacci. A tsorace ta tashi ta buɗe idanunta. Ɗaukar wayar ta yi ba tare da ta duba ba. Happy birthday, my sweetheart. Jin muryar dadinta ya sa ta yi saurin sauka daga kan gadon. Wai ina kika shiga ne haka Naina? Alhaji Canji ya tambaye ta. Dafe kanta ta yi tana faɗin, I am sorry, Daddy. Ka san Sagir ya shigo gari muna tare. Muna ta shirye-shirye ne, amma ga nan zuwa Daddy. Da haka ta katse kiran. Dagewa ta yi iya ƙarfinta ta sakar wa Sagir duka. Babu shiri ya buɗe idanunsa. Cikin magagin bacci yake faɗin, yaya aka yi ne baby? Ya faɗa gami da fusgota ta faɗa jikinsa. Dukansa ta yi a ƙirjinsa, kamar za ta yi kuka take faɗin. Ka sa mun makara fa Sagir, kalli agogo. Na tsani haka wallahi. Ta faɗa da ƙarfi tana sauka daga kan jikinsa ta wuce zuwa toilet.